أيا ربي يا كافي بجاه نبينا لترزق بيدا ما يروم وترشدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أما بعد.
Masana ilimin larabci suna ce sunan tafasilul khitab, wato rabewar zance, rabewar zance, rabewar zance, domin da an ce amma ba'adu, to abin da zai biyo baya shine magana akan me ake so a yi magana akai. To Shehu ya ce,
منذ عدة سنوات.
To ka gani, tun wasu shekaru masu dama da suka gabata.
أسمع مقالا ينسب لبعض أهل الملة الإسلامية.
Ina jin wata magana, in ji Shehu Ibrahim, ina jin wata magana da ake dangana ta zuwa wasu mutane waɗanda suka danganci musulmi. A cikin musulmi an samu wata magana da waɗansu suke yi, wadda wannan maganar ita ce dalilin da za ta sa in yi wannan littafi.
وجعلته في إداد الخرافات.
To ita wannan magana da na ji ana faɗa, Shehu ya ce sai nake ganin ai bata wuce tatsuniya ba. Iyakacin wannan magana da duk mutane suke yi, irin waɗannan mutanen, ba wani abu ba ne, kawai tatsuniya ce wacce bata da matsayi ko ƙanƙani a cikin al'umma. To.
وعزمت ألا أبل قلمي برد تلك الترهات.
Kuma na ɗaura niyya kan cewa ni dai ba ma zan ɗauki alƙalami na in tsoma shi a tawada don na dangwalo ta in zo ina rubuta raddi akan wannan kalamai da nake ji waɗansu mutane suna yin sa ba. Da Shehu ya ce a farko abin da ne tunani kenan.
حتى شاع وذاع.
To har sai da wannan abu fa maganganunsu da suke yi sai da na ji sun fara ƙafafu, ma'ana sun fara yaɗuwa a duniya. Abubuwan zantukan nasu suna ƙara, kamar suna ƙara naso, suna yin faɗi.
وأكثر أهل العصر أميون لا يعلمون الكتاب إلا أمانية.
Kuma mafi yawan mutanen zamaninmu, in ji Shehu, ummiyuna, ba masu karatu ba ne mafi yawa a cikin al'umma. Ba su san karatu ba sai dai abin da ya shafi ruɗin kai kurum, shine abin da suka sani. Yanzu an kan lura da rayuwa, to wannan shi ake kira ko shi ake nufi da cewa mutum kafin ma ya faɗi wata magana ya tsaya ya karanci zamanin da yake rayuwa a cikinsa. Shi kansa lokacin, idan Allah yana nufin ka da alkhairi zaka amfanar da al'umma. To ko malami ne kai, in Allah bai sanar da kai abin da lokacin naka ya ƙunsa ba, da mutanen lokacin akan ina ce alƙiblarsu, me suke tafiya a kansa, menene fahimtarsu, to sai ya zama malami ya yi magana amma ba za ta yi amfanin komai ba. Saboda me? Saboda bai idrakin ma'anar wannan lokacin ba, bai karanci wannan lokacin ba. To a nan gurin Shehu yana nuna mana cewa ya ce sai na karanci mutanen zamaninmu, abin da ake kira karatu ba shine idame su ba. Yawwa.
وما زخرف لهم رؤساؤهم من الغي والضلالات.
Ba abin da suke tafiya a kansa sai abin da shugabanninsu suka ƙawata musu, masu jan gorarsu suka ƙawata musu na daga ɓata da kuma halaka.
المقال إنه ما ثم دليل على أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أفضل من جميع الأنبياء.
To ita ku maganar da aka yi ɗin wacce Shehu ya ce ban yi niyya ko ku ba zan jika alƙalamina da tawada don in yi rubutu don raddi ba. Ita maganar kamar mai tambaya zai ce to wai wace magana ce? To maganar ita ce ma samma dalilun. Su irin waɗannan mutane suna cewa babu wani dalili a cananka wanda ike nuna cewa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam afdalu min jami'il anbiya'i. Sun ce in akwai dalili a kawo wanda ike nuna shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugaban manzanni gaba ɗaya. Suka ce in akwai wannan dalili wai a kawo musu. To
أرباب الحقائق والمعجزات.
Annabawa ma'abota haƙiƙoƙi da kuma mu'jizozi.
فخفت أن يسقي العوام الجهلة إلى تلك الخزعبلات.
Khuza'bilati.
خزعبلات.
To Shehu ya ce sai na ji tsoro an yi sigiyar awam, a ce mutane gama gari waɗanda su ba ruwansu da harkar ilimi, su dai sai dai su ji an faɗa musu abin da suka ji an faɗa ya gamsar da su, su bi wannan abin. Shehu ya ce to sai na ji tsoro a ce irin waɗannan mutane wanda su suka fi yawa a duniya su ji wannan magana su bi ta, su ji wannan ƙaryace-ƙaryace, khuza'abilat, ƙaryace-ƙaryace, duk maganar da ta nuna ba shugaban talikai ne sama da kowa ba to ƙarya ce wannan magana.
فقيدت لهم جوابا مختصرا.
To Shehu sai ya ce sai na yi na ƙulla musu, na ɗaura musu, na shirya wani jawabi abin taƙaitawa.
نعم، قدر همم أهل الأسر.
To nan ba haka ba ne, ƙadira ne, ƙadira. Ƙadira ɗauri ne a gurin akan dalun ɗin. Gwargwadon himmar ma'abota zamani ne littafi wanda ba mai yawa ba a jikin yawan takardu, sai dai mai yawa ne a cikin ma'ana. Amma shi ce abin da isa ne haka domin larura da himmar mutanen lokacin nan namu, ba himma ce da su wacce za su yi ta karatu, su yi ta karatu mai tsawo, ba haka ba ne. Da haka sai ne littafi gwargwadon abin da ida ce da himmarsu, su karanta su fahimta kuma ya gamsar da su.
وما اتصفوا به من قلة المبالاة.
Da kuma abin da mutanen lokacinmu suka siffanta da shi na daga ƙarancin kulawarsu, ba sa kula da komai, su dai in dai kuɗi za su samu a gurinsu to shi kenan. Amma manufa, to wanda Allah ya ganar da shi ƙarfin sirrin manufar shi yake tsayawa ya fifita ta akan komai. Amma mutane gama gari su buƙatar su maslahar kansu ta yanzu ta samu shi kenan. Amma in wannan ta wuce to a kowane abu za ka samu kasala da sanyin gwiwa da ƙasa a gwiwa, ba za a yi himma akan komai ba.
وقلت إن التفاضل بين الأنبياء مذكور في القرآن العزيز.
To yanzu daga nan faƙultu ɗin nan, to Shehu Ibrahim ya shiga magana kai tsaye akan yanzu daga nan har a gama littafin nan hujjojin da suka nuna fifikon annabi akan kowa zai kawo. Shi daɗin wannan littafin kenan. Duk wata hujja da ta halarto wa Shehu radiyallahu anhu ta tsakanin kitabullahi wa sunnatu rasulillahi, wadda aka yi bayanin shugaba shine shugaban kowa, shine sama da kowa, to ita zai ta kawo wa anan. To da aka sai ce faƙultu, sai na ci wannan duk abin da kaji an ce maƙulul ƙauli ne yanzu na Shehu Ibrahim. Inna tafadula bainal anbiya'i, to ai fifitawa Allah ya ce wane ya fi wane, wasu a cikin annabawa sun fi wasu, To wannan an ambace shi a cikin Alƙur'ani.
وسيدنا محمد أفضل الأنبياء والمرسلين.
Shehu Ibrahim ya ce to magana ta gaskiya, shugabanmu Annabi Muhammadu afralul anbiya'i, duk wani annabi na Allah Annabi Muhammadu a gaba yake da shi.
والمرسلين.
Kuma duk wani manzo wanda Allah ya bashi saƙo ya ce ka tafi gun suwa na ka kai saƙona, ka raba su da al'adu na gargajiya, ka raba su da bautar gumaka, ka raba su da menene, su bi Allah, to shine mursali. Shehu Ibrahim ya ce to ba wani mursali da ya kamo kafar annabi a tafiya. Annabi shine shugaban da'iratun nubuwatu war risalati. Akan haka za a yi wannan littafi.
وهذا أوضح من النهار.
To wannan Shehu ya ce ai ya fi rana ma bayyana ba, ai ya fi rana bayyana.
ولا يحتاج للدلالات.
Baya buƙatar wai dalili, ka ce wai a kawo dalili kaza, a kawo dalili kaza, to baya buƙatar haka.
قال.
Wani mawaƙi yana cewa:
فكيف يصح في الأذهان شيء متى احتاج النهار إلى دليل.
Fa kaifa, wannan baiti ne, wani mai hikima ne. Shehu ya ce ita wannan mas'alar ta bayanin fifikon annabi akan kowa, Shehu ya ce ina ganin kamar bata buƙatar dalili. To zai kawo hikima ta wani masani, wani adibi, sai ya ce ga wani mawaƙi ma yana cewa fa kaifa, ta yaya ya sihu shay'un, wani abu zai inganta, fil azhani, a cikin ƙwaƙwalwa, mata hatajan naharu ila dalili, a lokacin da aka ce ƙarfe 1 na rana ana buƙatar sai an zo an kafa hujja akan rana ta bayyana, ko sai an kafa hujja akan zafin rana. Tsakar rana ka je bakin asibiti ana share gumin nan, ka tara mutane ka ce yanzu hujjoji na zo in kafa muku akan rana ta fito, kuma sannan akwai zafi a cikinta. Yanzu wannan akwai haukan da ya kai wannan? Eh, a cikin tafa suke, kuma sannan tare da ita suke, amma kai buƙatar ka zo ka kafa musu hujja akan cewa ranar nan fa zafi ne da ita, kuma ma gata ta fito. Wa yake buƙatar wannan ilimin? To Shehu ce bayani akan fifikon annabi kamar haka ne, kamar haka ne, kowa ya sani.
وحيث أن المخاطبة مع غبي من الأغبياء نكتب مجاراة مع غباوته بنسب الدلائل والآيات.
To sai dai cewa ita magana tare da wanda aka ce wawa ne shi, to za a rubuta ta, dole a rubuta ɗin don a samu a tafi kafaɗa da kafaɗa tare da wautar tasa, don a samu. Yanzu kamar yara ne, kana so za ka koya musu karatu, yanzu baka koma siffar yarinta ba, sa riƙe wani abu a gurinka? Eh, kawai ka zo ka ce kai tunda mai hankali ne ba za ka yi rawa ba, ba za ka yi tsalle a gabansu ba, ba za ka nuna kai ma yaron ba ne, ta ina za su karɓo wani abu a gurinka? Ba su gane komai ba. Shi wace to amma to duk da haka za mu yi wannan magana saboda kada wawaye su ɗauka cewa wannan magana haka take. Shine za mu rubuta ta muna masu mujara, wato tsere, muna masu tafiya kafaɗa da kafaɗa tare da wautar tasa, mu kafa masa dalilai, mu kawo ayoyi.
فنقول.
To Shehu ya ce sai mu ce:
نص القرآن أن سيدنا محمدا رحمة للعالمين.
Za mu yi bayanin cewa Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya bayyana ƙarara cewa shugabanmu Annabi Muhammadu, duk talikan nan nasa, malam, talikai fa suna da yawa, alami na fa, sai a ce ai talikai ake nufi. To yanzu ka ga yanzu wannan dunkulen duniyar tamu ba alam ɗaya kenan ba, alam ce.
To yi kenan sai a ce ga wata duniyar can ma an gano ta, ita ma wannan duniyar alam ce. Duk wani ɗa'ifa ta ajinas, jinsi jinsi na al'umma, awalim ne. Yanzu duniyoyi wa ya san yawansu? Wa isan yawan duniya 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 kala kala? Ita kanta wannan duniyar tamu wa ya san girmanta? Ai banda Allah ba wanda ya san girman dunkulen duniyar nan tamu sai Allah, shi ya san girmansa. To ita kanta duniyar tamu in an haɗu an haɗu sun haɗu sun haɗu, tarin waɗansu duniyoyi ne wanda inda suka haɗu su wannan duniyoyin sai a ce kamar galaxy ɗaya kenan. To shi kansa wannan galaxy wanda duniyoyin namu suka haɗu a ciki ba iyaka, to shi ma kamar ƙwayar zarra yake akan faɗin duniyar Allah. Ai abin ba zai lissafi ba. To sai Ubangiji da nassin Alƙur'ani sai ya ce shi shugaba ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aiko ka ba ya Rasulallah sai dan zuwanka ya zama rahama ne ga dukkan al'alam awalimu ɗinnan nawa. Kaga malam ina annabi zai gano? Ba za a gane shi ba.
وصح أنه الشفيع فيهم يوم القيامة.
Sannan kuma shehu ya ce nassi ya inganta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai ceto a cikin talikai ranar alkiyama. Ba wanda zai ceci talikai, ba wanda zai fitar da su daga masifar alkiyama sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وسيد ولد آدم.
Kuma annabi shine shugaban 'yan adam gabaki ɗayansu, duk 'yan adam ɗin da suke duniya annabi shine shugabansu.
وآدم فمن دونه تحت لوائه يوم القيامة.
Annabi Adamu da kayo ƙasa, ai kaga daga shine ɗan adam na farko ko? To sai dai ai ƙasa kuma ko? To annabi Adamu da duk wanda ba shi ba yana ƙarƙashin tutar annabi.
يوم القيامة.
A wunin alkiyama.
وأنه خاتم النبيين وإمامهم.
Kuma shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa, khatimun nabi'ina kenan, wanda yake wato cikamakin annabawa wa imamuhum, kuma shine shugabansu.
ودينه أفضل الأديان.
Addininsa duk wani addini bai kai addinin annabi ba. Addinin manzo Allah shine in ya bayyana to ko kana riƙe da wani addini sai ka sake shi ka zo ka ba annabi Muhammadu. Ba ma wai addini ba, shi kansa mai zuwa da addinin ba annabawa kenan da manzanni ba. To idan annabi ya zo sai sun bar abin da suke sun komo nasa, shine sun tsira a gun Allah.
وأمته أفضل الأمم.
Al'ummar annabi kuma babu wata al'umma kamar tasa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
وكتابه أفضل كتاب.
Littafin da ya zo da shi, littafin da annabi ya zo da shi, duk wani littafi bai kai littafin annabi ba. Shi sa Allah ya ce zalikal kitab, wancanan ka shine littafi wanda babu kokonto a cikinsa. Alqur'ani ya haɗiye ilimin sammai da ƙasai gaba ɗaya.
إنه أول من تنشق عنه الأرض.
Man tanshaqqu anhu al-ardu, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda ƙasa za ta tsage ranar alkiyama ya fito.
وأول من يدخل الجنة.
Ne farkon wanda zai shiga aljanna.
وله الوسيلة.
Kuma shine aka ba wa wasila. Wani matsayi ne, wani gida ne, wani mukami ne a ranar alkiyama. Mutum ɗaya Allah ya rubuta zai ba wannan mukamin. Saboda haka annabi shine da wannan matsayi sallallahu alaihi wasallam.
وعظمه الله بما لم يعظم به غيره.
Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da bai girmama waninsa da shi ba.
ورفع ذكره وفتح له وغفر له.
Allah ya ɗaukaka ambatan annabi, ya yi mai fatahi, ya ce wa rafa'ana laka zikiraka. Nan kamar a duddunkulin shau yake kawo maganganu ke ya ɗaga ambatan annabi, shine wa rafa'ana laka zikiraka.
Wa fataha lahu, ya yi masa buɗi, ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Wa gafara lahu, ya ce liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara.
Wa adhhaba ar-rijsa an ahli baitihi.
Kuma shi kadai ne a doron ƙasa Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Gidansa ne aka buga stamp cewa muradin Allah shine i wanke su daga dauɗa. Malam, duk duniya malam. Amma annabi guda ma, annabi Ibrahim ce yake wa junubni wa bani anna abdul asnam, ina roƙonka ya ubangiji da ni da zuriyar gidana ka sa ba za mu bauta wa gunki ba. Shi ko manzo Allah, Allah ya ce da shi inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Abinda Allah yake so irin ya wanke ka da kai da 'yan gidanka ya Rasulullahi daga dukkanin wato dauɗa.
Wa asra bihi.
Kuma sannan shine Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Ko kaga wannan ita ma babban magana ce. Allah ya ɗauki shugaban talikai aka tafi da shi aka tsallake sammai bakwai gaba ɗaya, wanda yanzu kuma har a tashi alkiyama rabin sama ma ba za a iya zuwa ba. Daga nan a je rabin sama ta ɗaya, har a tashi alkiyama ba za a je ba. To shi a dare ɗaya ishallake sammai bakwai ya je ya dawo. To wannan shi ma fa.
Wa aqsama bi hayatihi.
To karewa shi Allah da shi ake rantsewa ko? To Allah sai ice na rantse da rayuwarka ya Muhammadu.
Wa asrihi.
Ya rantse, ya ce na rantse da rayuwarka, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahuna. Ya rantse da rayuwarsa fa. Allah bai taɓa rantsewa da rayuwar wani ba sai annabi.
Wa asrihi.
Ya ce kuma kai zamanin da ka rayu ma shekara 63 nan, to sai na rantse da shi, ce wal asari, na rantse da zamanin rayuwarka ya shugaba.
Wa baladihi.
Garin da annabin ya rayu, yace la uqsimu bi hadzal balad. Kaji fa, Allahu akbar.
Wa a'tahu al-kautsara.
Ya bashi alkausara, yace inna a'tainaka alkausar.
Wa baqiyat ayatuhu mustamirratan.
Sannan ayarsa, mu'jizarsa ba shine alqur'ani ba, to ita tana nan ila qiyamus sa'ati. Duk wani annabi mu'jizarsa ta tafi, shi ko mu'jizar annabi tana nan, duk wanda izo bayansa zai ganta.
Wa nasakha dinuhu al-adyana.
Addininsa ya game addinai gaba, ya shafi duk wani addini, duk wani addini da ake bautawa Allah da shi. To a yanzu in ba da addinin annabi ba, Allah ba zai karɓi wannan addinin ba, ba zai karɓi wannan bautar ba. Ba wani addini face addinin annabi ya shafe shi.
Wa bu'itha ila kafatil khalqi.
Sannan kuma shi aka aiko zuwa gaba ɗayan talikai. Sauran annabawa kowa ba zuwa mutanen sa ake aikensa ba. Inna arsalna nuha ila qaumihi wa ila madiyana akhahum shu'aiba, kowanne da mutanensa. Wa ila adin akhahum hudan, wa ila samuda akhahum salihan, kowanne. Annabi Musa an aike shi ila fir'auna, izhab ila fir'auna innahu tagha. Shi ko manzo Allah, Allah ya ce duk talikai, duk kaunu gaba ɗaya kai annabinsu ne. Wannan ya isa daga makami.
Wa ilayka tafsilu ba'd ma dhakarna.
To shehu ya ce to kaga nan gurin, a nan gurin shehu ya dunkule abin da za a iya mujalladi guda 10 da shi. To sai ya ce to ka saurara, zan ma bayani filla-filla na shashin abin da na faɗa a nan gurin. Yanzu kamar duk abin nan na ayoyin nan da ya faɗa, to zai zo kuma a hankali a hankali shehu radiyallahu anhu zai yi bayanai daki-daki kuma domin a fahimci yadda abubuwan za su kasance. Muna roƙon Ubangiji ya fahimtar da mu, ya ƙara mana albarka, ya amfanar da mu da wannan karatu, albarka shugaba alaihi salatu wassalam. To alhamdulillah za mu tsaya a nan, sai kuma za mu ɗauki abubuwan daki-daki a hankali a hankali yadda shehu ya hujja ta ɗaya, hujja ta biyu, hujja ta uku, hujja haka za a yi ta tafiya hujjoji.
To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ba mu albarkacinsa.
Aya